Wata mata ta yi mana wani wa'azin da har in koma ga Allah in na tuna wannan abu yana ɗaukan shi wa'azi. Mala abokinmu ya siya fili zai gina gida, sai ya haɗu da hatsabibin makwabci mara mutunci malam. Ya dinga matsa mishi, yana haƙuri, ya ba shi kuɗi, ya lallashe shi duka. Da ya zo ya gama da shi, sai kuma makwabci ya koma yana ziga makwabta akan lallai a takura mashi wannan abokin namu ka a shi. Wani fili ne fa, kwata da hanya ne ma na ruwa aka gyara kaza, kuma shi ya gyaran gurin, dukiyarsa ya sa ya komai. Wannan mutum ya zo ya ta'azazzala, har aka zo sai tun wurin gidan matan. Da ya zo mutumin shi wancan mai zigan da ta ji ya faɗa, sai kai a kira mun malamin nan, ustazu ne. Ta ce ku kira malamin nan mai gini. Da abokin mai zo ya ɗauka shi, ita ma an gama ziga ta za ta yi irin nata rashin mutuncin ne. Sai ta ce malam e kai ne Allah ya ba wurin nan? Ta ce ina, ta ce mishi ina maka murna, Allah ya sanya albarka. Ta ce duk wannan abin da ake faɗa ni ka san me nake so? Ya ce mata a'a baba. Ta ce kawai ka bar hanyar da makara zai iya shiga ya fita, don wata rana fitar da ni za a yi ba ma gidan mu. Ta ce ni ba na maka hasada, kuma dama ko ba a taɓan ba, tana dai ba shi saƙon kawai ita ba ta cikin waɗancan. Ta ce mishi in ce dai makara zai shiga ya fita ta nan, wallahi ina ganin ƙofar gidan yanzu haka idona da nake muku magana. Ya ce sai ya shiru. Ta ce je kai kaji duniya ne, duk wanda ma ya matsa maka shi ma wata ranar ragagge ne. Ta ce kuma wani hana kai arziki ban Allah ya arzikin ka ne. To yanzu har an gama komai ya zama kabar kana. Kaga ta samu mutunci kuma mu tai mana wa'azi. Ta ce ni dai ka bar min da makara zai shiga ya fita kawai shi kenan, kar a samu matsala in mutu bayan da za a fitar da ni. Kaji bayan Allah. To duk wanda ke lissafi da lahira ya fi ƙarfin duniya. Eh, duk mai lissafi da lahira to ɗan duniya ba yanda ya iya da shi.